Gwamnatin Moscow ta sake yin gargaɗi ga ƙasashen yamma da su guji samarwa Ukraine makamai waɗanda za a iya amfani da su domin ƙaddamar da hare-hare kan Rashar. Kakakin fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce matakan za su iya haifar da sabon tashin hankali. Tsokacin nasa ya biyo bayan rahotanni ne da ke cewa Amurka za ta sanar da aniyarta na ƙara taimakon soji ga Ukraine, inda za ta ayyana aniyar tata a wajen tattaunawar da za su gudanar da Jamus a gobe Juma'a. Wani makusancin shugaba Putin, Dmitry Medvedev, ya yi gargaɗi game da haɗarin amfani da makaman nukiliya da zummar yin galaba a kan Rasha. Ana ƙara samun alƙawuran tallafin soji ga ƙasar Ukraine bayan da Kiev ɗin ta ƙara wato ta gargaɗin cewa Rasha tana shirin ƙaddamar mata da sabbin munanan hare-hare. Ƙasashe tara da suka hada da Birtaniya da Poland da Denmark tuni suka bayyana aniyarsu na samarwa Ukraine ɗin manyan makamai. Ƙasar Estonia ta sanar da aniyar ware kashi 1% na adadin tattalin arzikinta domin tallafawa Ukraine mallakar manyan makaman yaƙi. Ministan tsaron ƙasar Estonia, Hanno Pevkur, ya sanar da aniyar ƙasar tasa na mika tallafin.
Estonian government has just today decided to support Ukraine.
Hanno ya ce a yau gwamnatin Estonia ta yanke ƙudurin baiwa Ukraine tallafin soji mafi girma wanda ya zarce na euro miliyan 113, wato kwatankwacin dala miliyan 122. Motocin yaƙi da makamai na artillery za su taimaka wa dakarun sojojin Ukraine domin kare ƙasar daga farmakin Rasha. Wata kotu a ƙasar Sweden ta yanke hukuncin ɗauri da wato ga tsohon jami'in leƙen asirin ƙasar tare da ɗan uwansa bisa zargin su da laifin yi wa sashen tattara bayanan sirri na rundunar sojojin ƙasar Rasha leƙen asiri na tsawon shekara 10. An samu Peyman Kia da laifin tattara ɗaruruwan takardu waɗanda suka ƙunshi bayanan sirri waɗanda kotu ta bayyana da cewar sun shafi muhimman al'amuran ƙasa. Shi kuwa ƙanin nasa Peyam an same shi ne da laifin mika waɗannan bayanai masu yawa ga jami'an ƙasar Rasha. Peyman Kia, wanda kotu ta bayyana cewa ya aikata munanan laifi na cin amanar ƙasa, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, yayin da ɗan uwan nasa aka yanke masa zaman yari na shekaru 10. Da yake jawabi jim kaɗan bayan yanke hukuncin, alƙalin ya wato alƙalin da ya jagoranci shari'ar, Mans Wegan, ya bayyana cewa
Åtalet handlar om 100 dokument, cirka 100 dokument.
Ya ce an zarge su da satar takardun bayanai 100. Mun kiyasta cewa sun samu takardun bayanan sirri kusan 90. Hukumomi da abin ya shafa sun ce takardu ne masu matuƙar muhimmanci, kuma akwai haɗari idan har aka fitar da su ga ƙasashen ƙetare. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Kafafen yada labarai na ƙasar Habasha sun yi gargaɗin cewa sama da mutane miliyan 8 suna iya fuskantar barazanar matsanancin kamfan ruwa a wasu ɓangarori na arewa maso gabashin wata jihar Amhara, waɗanda ke fuskantar munanan tasiri na yaƙin Tigray da wato mai maƙwabtaka. Jami'an shiyar sun ce kimanin tsoffin wato tashoshin samar da ruwa 1,500 ne aka lalata a yaƙin da aka gwabza tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan na Tigray, wato Tigray. An kawo ƙarshen tashin hankalin ne a watan Nuwamba. Sai dai yaƙin ya bar baya da kura sakamakon ƙarancin abinci da ruwan sha da ma cibiyoyin kiwon lafiya da ake fama da su a ɓangarorin wato a ɓangarorin biyu. Jami'ai a yankin arewa maso yammacin Pakistan sun ce an kashe akalla 'yan sanda uku a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar a wani shingen binciken ababen hawa a lardin Khyber Pakhtunkhwa. A cewar jami'an, harin da aka kaddamar ya haifar da tashin gobara a shingen binciken 'yan sandan da ke yankin Takabek. An tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin domin gudanar da ƙarin bincike. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta yi ikirarin ɗaukar alhakin kai harin. Sai dai kuma ƙungiyar Taliban ta sha ƙaddamar da makamantan waɗannan hare-hare a watannin baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da labaran duniya daga Abuja. Manyan makaman soji ga Ukraine kwana guda bayan da shugaba Vladimir Zelensky ya ce dole ne a gaggauta kai taimakon sojin. Sweden ta ce za ta baiwa Kiev babban wato manyan makamai da suka hada da bindigogi da take nema da kuma motocin yaƙi da makami mai linzami. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashen Turai tara ne suka ƙudiri amincewar haɗin gwiwa na ɗaukar matakan gaggawa wajen kaiwa ƙasar Ukraine gudunmawar manyan makamai don taimaka mata kare kanta daga farmakin ƙasar Rasha. Sun haɗa da Birtaniya da Poland da Netherlands da Denmark da kuma ƙasashen yankin Baltic. Sun yi alƙawarin samar mata da manyan sabbin makamai da suka haɗa da na artillery daga ƙasar Denmark da ƙarin makamai masu linzami daga Birtaniya. Ƙasar Estonia na ƙara kai nata taimakon sojin zuwa kashi 1% na daga cikin ma'aunin irin kayayyakin da take sarrafawa. Ministan harkokin tsaron Estonia, Hanno Pevkur, ya sanar da sabbin yunkurin taimakon.
Estonian government has just today decided to support Ukraine with the biggest military aid package to date.
Ya ce a yau gwamnatin Estonia ta yanke shawarar tallafawa Ukraine da kayan yaƙi mafi girma da ake da su da darajar su ta kai euro miliyan 113, kuma a ciki akwai manyan tankokin yaƙi masu nau'ikan FH-70 155 wanda ke haɗe da makamai masu cin dogon zango da sauran gaggan makamai na zamani. Manyan makaman za su wadaci bataliyoyin sojin Ukraine da dama wajen iya tunkarar hare-haren ƙasar Rasha.
It is enough for Ukraine several battalions and stand efficiently against the Russian aggressor.
A baya dai ƙasar Sweden ta sanar da cewa za ta baiwa Kyiv manyan makamai na zamani da ta daɗe tana nema daga gare ta, har ma da motocin yaƙi. A ranar Juma'a ne dai ƙasashe aminan Ukraine suka gudanar da wani zaman tattaunawa da nufin ƙara ƙarfin tallafin sojin. Amurka da Jamus da ke fuskantar matsin lambar su bayar da tankokin yaƙi na zamani su ma suna gudanar da wani zaman tattaunawa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, kama can ma kan sha'anin tsaron. Inda rahotanni daga jihar Rivers ke cewa akalla mutane biyar ne suka samu raunuka sakamakon fashewar wasu tagwayen abubuwa a wurin taron jam'iyyar APC. Lamarin dai ya faru ne yau da rana a filin wasa na Rumuoji da ke Fatakwal, babban birnin jihar. Ga wannan lokaci dai ba a kai ga gano abin da ya janyo fashewar ba. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka dai zaman lafiya ya dawo a yankin da tagwayen abubuwan suka fashe, inda kuma ake shaida girmawar jami'an tsaro. Akalla mutane biyar ne suka samu raunuka, biyu daga cikinsu mata ne, waɗanda tuni aka garzaya da su asibiti domin kula da lafiyarsu. Ɗaya matar da ta samu rauni, an ciccire wasu abubuwa da ke kama da kwanson abin da ya fashe a wani ɓangare na jikinta. A wani hoto da aka wallafa ta shafukan sada zumunta, a nuna mutum biyu da ke zaune kusa da juna, kowanne an ɗaura bandeji kafafunsa na dama da ke nuna alamar samun raunuka. To sai dai a yau rundunar 'yan sandan jihar, kawo lokacin aiko da wannan rahoton, bata gaskata ko ta faruwar lamarin ba. Amma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC a jihar, Darlington Woju, ya tabbatar da faruwar lamarin. Kawo wannan lokaci ba a samu sababbin fashewar bom ɗin ba, amma wani mutum ya faɗa wa BBC cewa an samu hatsaniya tsakanin matasan Rumuji masu filin Oboku da jami'an jam'iyyar APC kan samun izinin amfani da filin. An ce matasan sun hana magoya bayan jam'iyyar APC gudanar da taron a filin wasa da ke a fitacciyar unguwar Mai Ruwan ta Fatakwal. Bayanai sun nuna abubuwan da suka fashe sun zo da kara mai ƙarfin gaske. An jiyo Darlington Nwoju na cewa fashewar ta faru ne kafin ɗan takarar gwamnan jihar Rivers na jam'iyyar APC, Tonye Cole, ya isa wurin a ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓe da yake yi gida-gida. Darlington Nwoju ya kuma ce gabanin fashewar waɗannan abubuwa, shugaban ƙaramar hukumar Fatakwal ya zo wurin don hana gangamin, wanda ƙasa da sa'a ɗaya bayan barinsa wajen ne lamarin ya faru da misalin ƙarfe 1 na rana. Jihar Rivers dai ta yi ƙaurin suna ta ɓangaren tayar da zaune tsaye, musamman a lokacin gurgusuwar zaɓe, walau na jiha ko kuma na tarayya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu bari mu je jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, can ma dai kan batun da ya shafi tsaron, inda bayanai da ke ci gaba da fitowa daga garin Zankuwa da ke yankin ƙaramar hukumar Zangon Kataf a Kaduna ke yin ƙarin bayani bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe mutum shida tare da raunata wasu. Hukumomi a yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne a cikin daren ranar Talata da ta gabata, inda suka yi yunƙurin ɗaukar wasu mutum biyu. Shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf, Honorable Zibba Madauci, ya shaida wa BBC cewar matasan yankin ne suka yi wa 'yan bindigar tara-tara domin ganin sun kwato mutanen da suka yi yunƙurin sacewa, wanda daga bisani 'yan bindigar suka harbe ɗaya daga cikinsu tare da wasu mutum shida da kuma raunata wasu. Ga abin da ya shaidawa Khalifa Shehu Dokaji.
Da aka kashe sun fito ne su ga yadda za su yi su cice wancan shi wanda Su biyu nan.
Zo mana.
To dalilin kokori su tare domin su cice su inda aka harbe su duka su mutane shida na kashe.
To waɗanda suka samu rauni fa?
Guda biyar, guda biyu ma rufa don su jur yau, domin nan general ba za su cire bulletin.
To kamar su 'yan bindigar, akwai waɗanda aka samu nasarar kamawa ko duk sun tsere?
Kai, sun tsere gaskiya.
To kamar sun tafi da wasu mutanen ne?
An tafi da mace daya.
Wani hali ake ciki a yankin na da sauran sassa?
Eh, to Iyali suna negotiating. Su riga sun zo wurin na dama, wai sun fara daga 30 million, suka saka soka zuwa 20 million, yanzu suna tsaya 10 million. To ba mu sani ba ko Allah zai sa gobe su sake ragewa.
To kamar ya yanayin kwanciyar hankali a yankin tun bayan faruwar lamarin?
A ba wani abu ai ka san dama abu yakan faru haka sai a tada hankali, amma na ba ma jama'a hakuri, tada hankali ba shine zai biya mana bukata ba. Kwantar da hankali mu, mun ga yadda za mu samu zama lafiya, domin ma an tada hankali za je a jima wani da bai san da hawo bai san soka ba. To abin da ke ciki kenan.
To kamar ya yanayin jami'an tsaro, akwai karuwarsu da bayan faruwar lamarin a yankin?
Kai, ni ba na son yin magana jami'an tsaro.